آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka mu saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 24 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 22 ga watan huɗu shekara ta 2006 miladiya, da ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shi ne darasi na 93. Haka ne, darasi na 92. Darasin da ya gabata idan ba manta ba, babin ƙarshe da muka karanta shine babu istihbab taqdim al-yamin fi kulli ma huwa min bab at-takrim. Yau za mu tashi kitabu adabi at-ta'am. Kitabu adabi at-ta'am, littafin da ke magana dangane da ladabin abinci. Idan an ce at-ta'am ya shafi abin da ake ci, ya shafi abin da ake sha. A larabci dukkaninsu sunansu at-ta'am. Wani lokaci an ga dama a ce at-ta'am dangane da abin da cinsa ake, ash-sharab dangane da abin da ake sha. Amma inda mutum zai ce at-ta'am yana nufin abincin, yana nufin abin shan, larabcinsa yayi. Babu tasmiyati fi awwalihi wal hamdi fi akhirih. Babun da yake magana akan yin basmala a farkon cin abincin da kuma faɗar alhamdulillahi a ƙarshensa. Wa an Umar bin Abi Salama radiyallahu anhu ma qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sammi Allah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Umar ibn Abi Salama. Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa Abu Salama. Qala ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tare da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce da ni sammillaha, ka ce bismillah lokacin da zaka ci ko lokacin da zaka sha. Wa kul bi yaminika, ka ci da hannunka da dama. Wa kul mimma yalika, ka ci daga abin da ke bi maka, abin nufi abin da ke gabanka. Idan kuna cin abinci a akwati ɗaya, a kwano ɗaya, a tire ɗaya kai da mutane da yawa, to ya ci karo da ladabin abinci idan to ka kai hannunka gaban wannan, ka kai hannunka gaban wannan. A'a, ka rinka cin daidai gabanka, shi ne ladabin abinci. Kowa ya ci daidai gabansa. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa al'amura guda uku cikin ladabin cin abinci. Abu na farko, bismillah. Abu na biyu, ci da hannun dama. Abu na uku, mutum ya ci gabansa. To abu na farko da na biyu kowanne wajibi. Inda mutum zai zo cin abinci bai yi bismillah ba, to ya aikata zunubi, yana da yayi sako, yana da zunubi a kansa. Haka inda mutum zai zo cin abinci sai ya kici da hannun dama ba tare da wani uzuri ba karɓaɓɓe a shari'a, to shi ma ya saba ma Ubangiji, akwai zunubi a kansa. Amma ki ta gabanka malamai suka ce masa habbi ne, ba wajibi ba. An fahimta ko? Waɗansu malaman suka ce shi ma yana nan a wajib, sai fa in akwai wata buƙata da ka gani a gaban wani irin wanda babu a gabanka, to babu laifi idan hannunka ya kai gabanka. Ina jin wannan kuma kowa ya gane mai. To abinci da nama yanka yanka gaban wani yana tare da yawa, kai kuma nan gaban babu, kuma kai ma dai kana sha'awar naman, to babu laifi ko ka ce da Allah dan turo mun nan, ko kuma ka sa hannu ka babu laifi. Amma haka kawai irin abin da ke gabanka shine a gaban wane, ka yi ta yawo da hannun gaban wannan da gaban wannan, to wannan ya ci da ladabi, ana son kowa ya ci daidai gaban. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى، فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wannan hadisi an karɓo daga ummu na Aisha, Allah ta kare ta a gare ta. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idza akala ahadukum, idan ɗayan ku yayi nufin cin abinci, falyadhkur ismallahi ta'ala, to ya ambaci sunan Allah ta'ala, wato zai ce bismillah. Waɗansu malamai suka ce idan ya ƙara da ar-rahmanir rahim babu laifi, amma duk lokacin da aka ce mutum ya ce bismillah, sawa'un wajen cin abinci ko wajen alwala, to abin da ake nufi mutum zai ce bismillah kenan, ko da bai ƙara sunan ar-rahmanir rahim ba, basmalar sa ta yi. An gane ko? Amma idan mutum ya ƙara kuma bai yi laifi ba. Lokacin da mutum zai ci abinci ya ce bismillah, fa in nasiya an yadhkuru isma Allah ta'ala fi awwalihi, idan ya manta ambatan Allah a farkon cin abincin, yana cikin ci sai ya tuna, falyaqul, to lokacin da ya tuna sai ya ce bismillah awwalahu wa akhirah, bismillah daga mai farkonsa da ƙarshensa. Kaga hujjar cewa ake bismillah da ake cewa, kaga a daidai nan ya ce bismillah, bai ce ba Bismillahir rahmanir rahim awwalahu ko akhirahu. Ashe ana takaitawa ne akan me? Bismillah. Wato kenan duk wanda ya manta lokacin da zai fara cin abinci bai ce bismillah ba, bai yi bismillah ba, to in yana cikin ci ya tuna, yana tunawa sai ce bismillah awwalahu wa akhirahu, ma'ana sunan Allah ya ga mai farkonsa da ƙarshen sa gaba ɗaya. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi, wa qala shi Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahih. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala sami'tu رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إذا دخل الرجل بيته فذكر الله تعالى عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لأصحابه: لا مبيت لكم ولا عشاء. وإذا دخل فلم يذكر اسم الله فلم يذكر الله تعالى عند دخوله قال الشيطان: أدركتم المبيت. وإذا لم يذكر الله تعالى عند طعامه قال: أدركتم المبيت والعشاء. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idza dakhala ar-rajulu baytahu, idan mutum ya shiga gidansa, fa zakara Allah ta'ala inda dukhuli, wajen shiga gidan sai ya ambaci sunan Allah, wa inda ta'amihi, kuma ya ambaci sunan Allah wajen cin abincinsa. Qala ash-shaytanu li ashabihi, sai shaytanin da ke tare da kai ya ce wa danginsa cikin shaytanu yan rakiyarsa, la mabita lakum wala asha. A wannan gidan dai kam ba ku da gurbin kwana, sannan ba ku da abincin dare, ku tashi mu. Sai shaytanu su tattara nasu za su bar musu, saboda bismillah da kai wajen shiga da bismillah da kai wajen cin abinci. Fa in nasiya an yadhkura isma Allah ta'ala, fa in nasiya wa idza dakhala fa lam yadhkur Allah ta'ala inda dukhulihi, amma idan mutum ya shiga gidansa sai bai ambaci Allah ba lokacin shiga din, qala shaytan, sai shaytan ya ce da abokanansa, adraktumul mabit, to wurin kwana kan kun samu gurbin kwana, tunda da ya zo shiga bai bismillah ba. Wa idza lam yadhkur Allah ta'ala inda ta'amihi, idan kuma bai ambaci Allah ba lokacin cin abincinsa, qala, sai shaytan ya kalli danginsa ya ce da su, adraktumul mabita wal asha, kun samu gurbin kwana sannan kuma kun sami abincin dare, da ku za a ci sannan a wurin kuma za ku kwana. Wato shaytan ya yi tarayya da kai cikin abincinka, ya yi tarayya da kai cikin shimfiɗarka. Ka duba fa, wato bin sunna da daɗi. Yanzu idan mutum ya fahimci wannan bai sani ba, ba ruwa ya shiga gida ba bismillah, ya ci abinci ba bismillah, ya sha ruwa ba bismillah.
Kaga bismillah abu mai sauƙi kawai, bismillah. To amma bismillah shiga gida ta ja bamban da bismillah cin abinci. Inda manzo Allah ya nuna mana cikin hadisi mutum zai ce Allahumma inni as'aluka khairal mawlad wa khairal makhraj, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna. Abinda mutum zai faɗa kenan. Sai ce da mutane gidansa assalamu alaikum, su kuma su ce wa alaikum assalam. Sai ina faɗa mun fahimta. Allahumma inni as'aluka khairal mawlad, ya Ubangiji ina roƙonka alkhairin shiga, wa as'aluka khairal makhraj, ina roƙonka alkhairin fita. In zan shigo in shigo da alkhairi, lokacin da na tashi fita ma in fita da alkhairi. Ma'ana alkhairi yayi tarayya da ni wajen shiga ta da kuma wajen fita ta. Bismillah walajna, da sunan Allah za mu shiga gidanmu, wa bismillah kharajna, dama da sunan sa kuma muka fita. Wa ala Allah rabbina tawakkalna, ga Allah ubangijin mu muka dogara. Sai mutum ya shiga. In ka ga dama ka fara yin assalamu alaikum wa rahmatullah, idan an ansa maka sai ka karanta wannan. In ka ga dama ka fara karanta wannan sannan ka yi assalamu alaikum ka shiga gidanka. Ina fata an fahimta. To kaga bismillah shiga kenan. Bismillah cin abinci kuma ga cikin wurin bismillah shi kenan mutum. Kaje idan mutum ya yi bismillah dan wajen shiga, sai dan zai kalli abokanansa ya ce to ba mu da wurin kwana a gidan nan. Sai dai kuma ko za a ci abincin da za mu ko ba za a ci ba sani ba. Idan kuma ka sake yin bismillah wajen cin abinci, sai to kuma abincin ma yau ba da ban ma. Wato shi dai shedan baya da albarka, shi da abin da ke da sunan Allah ba rabon shi. Sai ta ce. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Huzaifah radiyallahu anhu qala kunna idza hadarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'aman. Huzaifa ibn al-Yamani ke cewa mun kasance idan mun halarci wani abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar an gayyaci annabi ya ce mu raka shi, an kira mu walima mu da shi, muka halarci cin abinci tare da shi, lam nada aydiyana hatta yabda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa yada yadahu. Ba ma fara sa hannun mu a cikin abincin har sai annabi ya fara sa hannunsa sannan mu ko mu bi shi daga baya. Wato saboda girmamawa, saboda ladabi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai suka ce haka ladabin ya kamata ya kasance kai da dukkan wanda kake ganin girmansa, imma shi shugabanka ne, shugaba na gari, ko kuma shugabanka ne a addinance malaminka ne, ko kuma yana sama da kai ta fuskar shekaru, wanka ne, ko mahaifinka ne, ko kanin mahaifinka ne, ko wan mahaifinka ne, wani babba dai da kake ganin girmansa, to idan kun zo cin abinci ka bari ya fara sa hannu kafin kai ka fara sa. Ina fata muku. Wa idza hadarna ma'ahu marratan wa inna hadarna ma'ahu marratan ta'aman. Mu wata rana mun halarci wani cin abinci tare da annabi. Fa ja'at jariyatun ka annaha tudfa. Sai ga wata karamar yarinya ta taho kai ka ce hankaɗo ta ake. Dan yaro irin wanda ya fara tafiya ɗin nan zai ga yana tafiya kan yana yin gaba kamar ana turo shi. Kamar hankaɗo ta ake. Fa zahabat li taba yadaha fi ta'am. Sai ta zo tana son ta tsoma hannunta cikin abincin da muke ci. Fa aka da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi yadiha. Sai manzon Allah ya riƙe hannunta. Thumma ja'a arabiyyun. Bayan wannan an kare kuma sai ga wani mazaunin karkara shi ma ya shigo. Ya zo a makare shi ma da ya ga cin abinci ake yi sai ya taho. Ka annama yudfa, kai ka ce hankaɗo shi ake yana sauri dan ya zo ya sa hannunsa a cikin abinci. Fa akhadha bi yadihi, sai manzo Allah ya riƙe hannunsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sai da mutum Allah tabbata gare shi ya ce inna shaytana yastahillu ta'am, shaytan yakan ci abinci Allah yuzkara smullahi ta'ala alaihi, in ba a ambaci Allah akan abincin ba. Wa innama ja'a bi hadhihi al-jariya, shaytan ya tun hankado wannan yarinya karama ya sa ta tsoma hannu a cikin abincin li yastahilla biha, dan shi ma ya samu ya ci abincin saboda ita. Don da ita yarinya ce bata san ana yin basmala ba, kuma bata iya ba, bakin ta bata fara magana ba. Idan ta fara ba bismillah to ya samu rabon shi sai ya samu, da haka ya turo ta sa hannunta. Fa ja'a bi hadha al-arabi, kuma ya zo ya sun kudo mana wannan mazaunin karkara, Liyastahilla bihi, shi ma dai idan ya sa hannu sai shaytan ya samu cin abincin a sanadiyarsa. Fa akhadtu bi yadihi, dan haka sai na riƙe hannunta. A can ya ce fa akhadtu bi yadiha, sai na riƙe hannunta. Anan kuma ya ce fa akhadtu bi yadihi, sai na riƙe hannunsa. Wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inna yadahu fi yadi ma'a yadai, hannuna, hannun wannan mutumin, wato hannun wannan mutumin, wannan balaraban kawai, fi yadi yana cikin hannuna, ma'a yadaihi ma haɗe da hannayensa su biyu, da wato da hannun yarinyar tare wato ainihin da hannun shedan. An gane ku? Thumma zakara isma Allah ta'ala wa akala. Sannan manzo Allah ya yi bismillah ya fara ci, sannan sai su ci. Wato a nan wurin me za mu fahimta? Za mu fahimci cewa idan abincin mutane da yawa za su, idan na farko ya yi basmala to ya hana shaidan. Ba wai sai in su duka sun yi basmala ba, ko da mutum ɗaya ya yi basmala, wanda zai fara sa hannu, ka'ida wanda zai fara sa hannu ya yi bismillah, to ko sauran ba su yi ba, shi dai bismillah sa ta hana shaidan ya zo ya ci, da haka shaidan ba zai zo ba. To sai dai bismillah sa shi wannan mutum na farko ta ɗauke wa sauran abokanan cin abincinsa? Ba ta ɗauke musu ba, kowa sai ya yi tashi daban. Sai dai waɗansu malamai suka ce a'a, mu duba mu gani, idan ya yi a sirri to bai ɗauke musu, kowa sai ya yi tashi. Amma idan ya yi a bayyane yana nufin a madadin kanshi da sauran, to ya ɗauke musu. Amma dai zance mafi inganci shi ne kowa sai ya yi bismillah da kansa. Dan ita bismillah tana da fa'idoji, ba wai korar ce ɗan kaɗai ba. Akwai abu na biyu, shine tabbatuwar albarka a cikin abin da aka yi bismillah lokacin da za a ci. Ka kuwa kana son idan ka ci abin ya zanto mai albarka a cikin rai. Yana daga cikin albarkar abinci ya zanto babu cuta, babu shaƙewa, babu makaki lokacin da ba dai haifar maka da wata matsala ba. Sannan kuma ga shi lokacin da ka ci ka daɗe baka buƙaci wani abincin ba, duk wannan albarkar abinci. Sannan kuma ka ci ɗan kaɗan kuma ka ci ka koshi ba sai da ka ci da yawa ba, duk wannan albarkar abinci. To wannan kuma kowa sai ya yi bismillah sa shi kaɗai kafin albarka ta same. Amma bismillah na farko ta hana ke zai yi sa hannu. Na faɗa wa ba shi ne abin da na faɗa. Ga shi a zahirin hadisi ya ce thumma zakara Allah ta'ala wa akala, sannan ya ambaci sunan Allah kuma ya ci. Wato kenan ba su ga suka fara ci ba, sun zo wurin cin. Shi kuma da ya gansu sun zo sun zagaye kamar za a fara ci kar ya rasa, sai ya zo yana son ya sa hannunsa. Sannan kuma wannan ya nuna mana a cikin ɗan yana da hannu, inda manzo Allah ya kame hannun waɗancan, wannan yarinya da hannun waye tare da hannun ke ɗan din na haɗe. Wato shaidan ya dona hannunsa ko ya goya hannunsa a bayan hannun waɗannan za su ci abinci da yaron da yarinyar da ita wannan abin. Amma manzon Allah ya haɗe su, ya ce lokacin da ya danke na rantse da Allah ina jin hannun shi cikin hannayensu. Ina fata muku. Kaga wannan ba abun mamaki ba ne kar wani ya ce to ai ba ma ganin shaytanin. Allah ya faɗa cikin Alqur'ani innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shaytan da shi da in tawagarsa suna kallon ku ta inda ku ba ku kallon su, ba ku ganin su. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Umayyah ibn Makhfi as-sahabi radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جالسا ورجل يأكل ولم يسم الله حتى لم يبق من طعامه إلا لقمة، فلما رفعها إلى فيه قال بسم الله أوله وآخره، فضحك النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثم قال ما زال الشيطان يأكل معه، فلما ذكر اسم الله عليه فلما ذكر اسم الله استقاء ما في بطنه. رواه أبو داود والنسائي. An karbo hadisi daga Umayya ibn Makhshi, wanda yake sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jalisa, manzon Allah ya kasance a zaune, wa rajulun ya'kul, wani mutum na cin abinci, wa lam yusammi Allah, bai ambaci bismillah ba, hatta lam yabqa min ta'amihi illa luqma, Har ba abin da ya rage abincinsa saura loma ɗaya. Falamma rafa'aha, yayin da ya daga wannan loma ɗaya, ila fihi, zuwa ga bakinsa, kana sai ya ce bismillah awwalahu wa akhirahu. Fa dhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya dariya, sun makala sannan ya ce ma zala shaytanu ya akulu ma'a, shaytan bai guce bai yana cin abinci tare da shi tun daga farko har ya zuwa nan. Falamma zakara smallahi, yayin da ya ambaci sunan Allah, istaqa ma fi batnihi, sai shaytan ya amayar da abin da ke cikin sa. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Abu Dawud da Nasa'i da ruwaito hadisin, sai dai shi wannan hadisin a cikin sa akwai al-Musanna ibn Abdurrahman al-Khuzai wanda yake majhul ne, hadisi ne da'if. An gane ko? Ai hadisan baya sun tabbatar mana da basmala ko da ba da wannan ba. Kuma hadisan baya sun tabbatar mana idan mutum ya manta bai yi bismillah ba a farko, zai iya yin bismillah a tsakiyar abincin. Amma lokacin da zai yi bismillah a farko ga bismillah kawai. Amma idan ya tuna yana tsakiyar cin abinci, to sai ce me? Bismillah awwalahu wa akhirahu. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، عن كربو daga ummu na Aisha Allah ta kare ta gare ta tace كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأكل طعاما في ستة من أصحابه. Manzo ya kasance yana cin abinci cikin mutane shida cikin sahabbansa. Fa ja'a a'rabiyyu, sai wani mazaunin karkara ya zo, fa akalahu bi luqmatayn. Manzo Allah suna cikin cin abinci shi da mutane guda shida, da wannan mazaunin karkara ya zo ya shigo ya zauna, sai ya loma biyu sai ya cinye sauran abinci. Wane mutum? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce ama innahu law samma lakafa. Yace ku saurara ku. Abin da yasa abincin bai albarka ba ya lomace cikin loma biyu dan bai bismillah ba, da yayi bismillah da duk sai kun kaga kenan bismillah tana sa mai albarka abincin. Da yayi bismillah da duk ku amma da bai bismillah ba kaga ya kada shi a loma kuma shi kenan an tashi. Wannan hadisi ne rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. وعن ابي امامه رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم، daga Abu Umama Allah ya kare ta gare shi ce lalle manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza rafa'a ma'idatahu, ya kasance idan ya ɗauko kwanan abincinsa, akan ce ma'ida ana nufin tebur ɗin da ake ɗora abinci a kai, sannan akan ce ma'ida ana nufin mazubin da abincin yake ciki, kwano ne, plate ne, akwashi ne, flat ne, mazubin da abincin ke ciki. Sannan akan ce ma'ida wani lokacin ana nufin shi abincin karan kansa. Wato kalmar ma'ida ana amfani da cikin manoni guda uku, ko dai teburin abinci, ko kuma kwanan da aka zuba abinci, ko kuma shi kansa abincin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idza rafa'a ma'idatahu, idan ya daga abincinsa, kana yakan ce alhamdulillah hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Rawahu al-Bukhari. Yakan karanta wannan addu'a ya ce alhamdulillah hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Kun gane ko? Ma'anar wannan addu'a, alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, hamdan kaseeran, yabo mai yawa, tayyiban, da daɗa da kalmomi masu daɗi, masu tsarki, masu kyakkyawar ma'ana, mubarakan fi, abin yi wa albarka shi yaban, ghaira makfiyin wala muwadda'in, shi ubangijin ghaira makfiyin ba wanda ake wadatar masa ba, wala muwadda'in ba wanda ake bankwana da shi ba, wala mustaghnan anhu ba kuma wanda ake wadatuwa ga barinsa ba, rabbana ya Ubangiji. Idan an ce ghaira makfiyin, al-makfiyin shine wanda aka isar masa, alkafi mai isarwa. To shi Allah shine alkafi ba shine almakfi ba. Dan Allah ce alaysa Allahu bi kafin abdahu wa yukhawifunaka bil ladina min duni, kuma ya ce fa sayakfikahum Allah Kuma ya ce wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital. Allah ta'ala huwa allazi yakfi ibadahu. Allah shine yake isarwa bayan sa mutane. Da haka Ubangiji gaira makfiyin ba wanda shi ake isar masa ba ne, shine mai isarwa. Kun gane ma'anar yanzu. Sannan wala muwadda ba wanda ake ban kwana da shi ba ne. Waye zai ban kwana da Ubangiji? Allah ce ma wadda aka rabbuka wa ma Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, sannan ko bai kika ba. Wala mustaghna ba wanda ake wadatuwa ba ne ga barin sa a ce a iya rayuwa ko ba shi, ba zai yiwu ba. Rabbana ya Ubangiji, abin da rabbana take da kenan da ana kaddara ya Ubangiji ya rabbana. Wato wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan ya kasance yana faɗa duk lokacin da ya ɗauko kwana abincinsa zai ajiye a gabansa sai ya karanta wannan. Ina fata mun fahimta. Rawahu Bukhari. Wa an Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo daga Mu'adh ibn Anas Allah ya kare da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man akala ta'aman fa qala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzo Allah ce man akala ta'aman, dukkan wanda ya ci abinci, fa qala sai ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani, yabo ya tabbata ga ubangijin da ya ciyar da ni, wa razaqanihi, ya arzuta ni wannan abincin, min ghairi hawlin minni wala quwwa, ba dan dabara ta ba, ba dan ƙarfi na ba. Wanda duk lokacin da ya ci abinci ya faɗa haka, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta masa abin da ya shuɗe da zunubansa. Kaga wannan zikirin kammala abinci kenan, kan zikirin farawa, yanzu kuma zikirin me? Zikirin kammalawa kenan. Mutum zai hamdala a farko ya basmala, idan ya zo ƙarshe kuma ya gama cin abinci ya mai ya hamdala. To haka ake buƙata. Barin karasa. Wato gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta masa abin da yake da zunubansa. Malaka rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadithun hasanun, ya kuma ce hadisi ne wanda yake hasan. Yanzu a nan gurin cikin ladubban abinci daga inda muka karanta zuwa nan gurin mun samu nawa? Ku lissafa mu ji. Na farko shine basmala. A lokacin da mutum zai fara cin abincin yayi basmala. Sannan na biyu shine me? Ya ci da hannun dama. Sannan na uku shine me? Ya ci gabansa in shi da wani ne. An fahimta ko? Ya ci ta gabansa. Sannan kuma na huɗu shine me? In suna cin abinci ta in za su ci abinci ne da mutane da yawa, to ya bar babba ya fara sa hannu kafin shi ya sa. Kar mutum ya azarbaɓi saboda zalama ya fara sa hannu, ya bari wani babba daga ciki ya fara sa hannu. Sannan kuma na huɗu shine mai a na gaba shine mai na biyar kenan. Idan ya manta bai basmala ba a farko, to ya bismillah din a tsakiyar abinci, ya ce mai bismillahi awwalahu wa akhirahu. Sannan kuma idan ya ƙare cin abincin gaba ɗaya sai ce mai alhamdulillahi allazi at'amani hadha wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillahi allazi at'amani hadha wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. To sannan kuma in lokacin da ya ɗauko abincin bayan ya ajiye ma kafin ya fara ci ga abin da zai faɗa, ɗauko abincin bayan ya ajiye zai ce mai alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Me yake suka ce kai ke ta ja hankali kana magana da wani? Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi shine daidai. Kaga babu wannan to littafin ku ne. To ai ba sai kun ta faɗa mun ba, na ce littafin ku ne. Wannan ya ce babu, wannan ya ce babu, to ya zan yi rubuta muku.
Abin da dai na karanta muku shi ne daidai. To yanzu waɗannan adab kaga wani abu ne wanda yake da yawan mu muna sakaci da kila dai wani kan yi ƙoƙarin yin basmala da kuma alhamdulillah ya zuwa ba kowa da kowa ba, ko balle sana kuma sauran al'amura. Baya ga wannan, cikin ladabin cin abinci akwai buƙatar wanke hannu kafin mutum ya fara ci. Kuma sunna ce, mustahabbi da cikin mustahabbai, mutum ya wanke hannunsa kafin ya fara ci. Magana ce da kuka ji zan ba zai.